Idan akwai ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam a duniya, ina son ka dibi wa'annan bidiyokan da kake gani.
بیا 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 بیا.
هاي طخ يا شمعون، طخ طخ يا شمعون، طخ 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 يا شمعون، طخ يا ابن الزنا، خلاص طخ يا معنى، ارجع ارجع يا ابن الزنا. هاي.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi. Boom. A kwanan baya, wata ƙungiya ta munafukai na duniya wadda ta naɗa kanta da cewa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ta fito bayani na ƙarya ta ce ƙasar Nijar, wadda ta ce wai ana cin wai zarafin ɗan adam a Nijar. Idan dai ba renin hankali ne ba, a rena ma 'yan Afirka da hankali ne ba. Abin da nake so ka gane shine babu wata ƙungiya wadda take kare haƙƙin ɗan adam a ƙasashen Afirka illa ƙungiyar da take kare haƙƙin 'yan siyasa da ɗiyan siyasa da haƙƙin arzikin ƙasa na cikin ƙasa da haƙƙin yadda za a yi a ƙulla ma wata ƙasa munafurci da zalunci saboda a yaƙe ta. Wa'annan bidiyokan da kake gani, wa'annan bidiyokan da kake gani, bidiyuka ne yadda ake cin zarafin ɗan adam a ƙasar duniya. Kuma wa'anda suke ce muku ƙungiyoyinsu na kare haƙƙin ɗan adam su ne suke cin zarafin ɗan adam da sa hannunsu, kuma suna gani, kuma suna ganin abun da ake yi na cin zarafin ɗan adam. Amma me yasa sun kasa yin magana a wancan ɓangare, sai dai su komo wurin Afirka suna ƙulla ma ƙasashen mu sheri? Wa'annan daga cikinsu Falastinawa ne bayan Allah wa'anda an kai shekara 70 Amurka da Isra'ila da Faransa suna taimaka mata tana bamballansu. Ta amshe musu ƙasa, rabin ƙasa gaba ɗaya. An kashe sama da mutum kusan mutum 200,000 tsakanin mata da 'yan yara. Kusan mutum 200,000 tsakanin mata da yara wanda Amurka da Isra'ila da ƙawayenta suka kashe. Joe Biden ya zo ya yi bama-bamai ya fice. Trump ya zo ya yi bama-bamai ya huce. A ƙarshe ma me ake cewa, inda ake ce ma Gaza, inda jami'a Kudus take, mulkin Trump na wancan lokaci shi ya zo ya ce wannan me ake cewa Kudus ya ba Isra'ila shi, ya zama babban birnin Isra'ila lokacin mulkinsa. A yanzu kuma ya dawo gasi kuna gani dai bidiyo wa'anga. Shin wa'annan bayan Allah ba su da hakkin da ya kamata a ɗiba musu ne, ko kuma don ya zamanto Amurka da afuwan, ko kuma don ya zamanto Amurka da ƙasashen Turawa su ne suke musu bama-bamai, ba su da hakki? Sai mu ƙasashenmu wa'anda muke zamna lafiya mu ne ake yi ma zancen hakkin ɗan adam. Abin da yasa suke yin wa'anga maganganu na hakkin ɗan adam, ba ku san ko menene yasa ba, zan gaya muku kaɗan daga cikinsa. Suna neman hanyar da za su bi ne su samu matsala da Nijar. Abin da nake nufi shine suna yaɗa labaru na ƙarya a duniya a ce Nijar tana tauye hakkin ɗan adam. Ba gaskiya ne ba. Wannan ba gaskiya ne ba. Idan inda akwai inda ake tauye hakkin ɗan adam, bai fice ƙasar Iran da aka kashe mata yara da kake ganin su. Wa'anga yara ƙanƙana ne da Amurka da Isra'ila suka kai musu hari. Ɗan makaranta ne wa'anga, su ne a ƙasar Lebanon, ga sunan duka Gabas ta Tsakiya. Babu wani hakki na ɗan adam wanda ba a take ba. A ƙasar Falastin, sojawan ƙasar Isra'ila babu wani hakki wanda ba su take ba a duniya gaba ɗaya. A nan kwanan baya, watannin da suka fice, ƙarya nake yi, ba nan a ƙasar Libya ba aka fara kamun baƙaƙen mutane? Ƙarya nake yi? Idan kai baƙin buzu ne, idan kai baƙin bufullati ne, idan kai baƙin bahaushe ne, idan kai baƙin batube ne, idan kowane irin mutum na, lokacin da aka yi kamun nan sai da an ci zarafinsa. Kuma abin da ya fi muni ma bisa kai da wannan, bancin gwamnatin ma'aikantan tsaron da suka ci zarafin ɗan adam, har da 'yan gari sai suka yi kama mutane suna musu bidiyo suna cin zarafinsu. Mu ba mu da hakki ne? Ba mu da hakkin da za a kare mu na a daidai wannan lokaci? Duniya gaba ɗaya ta ga bidiyon, sai Nijar wadda bata kashi kowa ba, bata hana ma kowa sallah ba, bata hana ma kowa wa'azi ba, bata ƙwace dukiyar kowa ba. Shin manufarku wadda kowa ya sani, jahili wanda bai da tunani shi ɗaya ne bai san manufarku inda take nufi ba. Mu mun san manufarku inda take nufi, mun san abin da yake kwakwalwarku.